Koka kan yadda wani jami'in tsaro ke matsa musu babu gaira babu dalili ta hanyar lakaɗa dukan kan mai uwa da wabi da zarar ya rasa na goro. Wata kota Kano ta fara sauraron karar matashin nan lakabin mai siket da ake zargin ya haike wa mata sama da 40, ciki kuwa har da dattijuwa mai shekaru 85 a duniya. Sannan za ku ji yadda wani limami ya sadaukar da harabar gidansa ga wanda zai yi sadakatul jariya ta hanyar gina makarantar Islamiyya. Muna tafa da rahoton tarihin unguwanni tunda dai yau take Laraba ta bawa ranar samu. Kafin mu yi sallama, saƙoninku na ƙashin kai na nan tafe. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai da rahotanni masu ƙayatarwa da ɗebe kewa na jibge a cikin taragon shirin Ke Duniya na wannan ƙadami. Fatan za ku biyo mu. Madalla. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanku da warhaka. Sanin da arzikin ganawa da juna ta cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Ruqayya Abdullahi mai da ke yi muku sallama mafificiyar kima da kamala, tare da farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan rana, shirin da har kullum kan yi zabarin zakulo maku sahihan labarai da rahotanni da ke wanzuwa a doron duniyar nan ta Subhana. Baya ga baje kolin sakamakon zuzzurfan binciken kalanta kokin masana da ke da jibi da rayuwar al'umma, duka dai da nufin kawo warwara akan matsalolin jama'a na yau da kullum. Shirin dai na zuwar muku ne ta kafar yada labarun Garanti Rediyo Hasken Al'umma da ke yada shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM. To bari mu kamo sahun shirin na yau da labarin gwamnatin jihar Kano da ta sake dubar kasafin kuɗin shekarar 2020, inda ta rage kaso 30 cikin 100 na kasafin kuɗin sakamakon ƙalubalen da ake fuskanta tun bayan ɓullar annobar coronavirus. Da yake gabatar da sabon daftarin kasafin kuɗin da aka yi wa kwaskwarima yayin majalisar zartarwar jihar Kano, kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare Nura Muhammad Ɗankadai ya ce an zabtare kasafin zuwa naira biliyan 138 da miliyan 279 da dubu 140. Daga cikin adadin kuɗin an ware fiye da naira biliyan 78 domin ayyukan yau da kullum. Haka kuma akwai manyan ayyukan da aka ware naira biliyan 59. Ko da dai idan mai sauraro bai manta ba, tun a shirye-shiryenmu da suka gabata, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya saka hannu akan kasafin kuɗin shekarar 2020 da ya kai tsabar kuɗi fiye da naira biliyan 206 a watan Disambar shekarar 2019. To sai dai tun bayan ɓullar annobar COVID-19, al'amuran tattalin arziki suka taɓarɓare, abin da ya janyo asarar maƙudan kuɗaɗen da ake sa ran samu na haraji, waɗanda da su ne za a aiwatar da kasafin. Wakilinmu na fadar gwamnatin jihar Kano Abdulbaki Alahmad Sharifai ya bayyana cewa da zarar gwamnatin ta kammala nazarin sabon tsarin kasafin, za a miƙa wa majalisar dokokin jihar Kano domin dai samun amincewarta, kamar dai yadda gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana wa manema labarai yayin da aka sake dubayya game da kasafin kuɗin na shekarar 2020.
Al'amuran tattalin arziki na jiha kada ya durƙushe. Mun umarci duka kamfanoni su koma aiki gadan-gadan, kuma gashi an buɗe boda tsakanin jiha da jiha, wanda Kano tana cikin wanda za su ci gajiyar wannan buɗewa. Duk da dai mun san wannan ciwo har yanzu akwai shi, amma za mu ci gaba da ɗaukan matakai domin mu ga mun kare al'umma. Domin wannan cuta dole sai mun koyi yadda za mu zauna da ita, ba za mu yadda ta durƙushe komai da komai namu ba.
Duka ma a duniya irin abin da ake fama da shi kenan.
To mu dai a nan fatan teburin ke duniya, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen kwarona, ta tattara yanata yanata, ta bar al'umma ko komai ya daidaita. Yayin da gwamnatin jihar Kano ta yi dubayya kan kasafin kuɗin shekarar 2020 har ma ta rage kaso 30 cikin 100 sakamakon kiki kakaɗin da ake fuskanta da annobar ta COVID-19. Shi kuwa wani jami'in ɗan sanda a Kano zarginsa ake da bijirewa na gaba da shi a aikace, gami da addabar al'ummar yankin da yake gudanar da aiki. Jami'in ɗan sandan mai suna Abdulwahab, lakabin ɗan masani. Jama'ar unguwar yankin Farawa kwanar gidan mai da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso Kano su ne suka koka a kansa kan cewa yana karɓar kuɗaɗen mutane da suka aikata laifi. Kana kuma ya sauke kwandon tijararsa ga waɗanda ke gudanar da kasuwanci a wajen ta hanyar kame su, basu ji ba basu gani ba. Masu dai korafin suka ce ko ya yanka maƙudan kuɗi ga mutum bayan ya kama shi, idan kuwa mutum ya kuskura bai ba da wannan kuɗi ba, ɗan masani sai ya yi masa kafirin duka, a cewar wasu daga cikin waɗanda suka sha da ƙyar a hannun ɗan masani sanda suke ƙorafi ga wakilin ke duniya Usman Hamza Usman.
Jiya bayan sallan magariba, dan masani ya zo ya same mu muna zaune da ni da makocina. Wani dan sanda ne, area command a nan Hotoro division yake. Ya zo ya same mu muna zaune muna huta muna shirin rayuwa ma ni da makocina. Yana aikin famfo, ni kuma ina da trader da ba abin da muke yi. Kawai ya zo ya ɗauke ni, makocina ya yi tirjiya, suka dinga dukansa, suka dinga dukansa. Da na gani kuma in na ce ni ma zan yi tirjiya zan sha wahala, sai na je na shiga mota. Da na shiga mota, makocina ya ki zuwa, mutane suka zo suka taru, aka babbashi haƙuri ya tafi. Ya kai ni can station, aka je aka kulle ni tun wajen ƙarfe 8 har wajen ƙarfe 1 na dare ban fito ba. Sannan sai da aka ɗan nemi alfarma mutane, sannan aka je aka fito da ni. A haka sai da suka dinga duka na, kaina yanzu haka kaina ciwo yake yi. To sannan suka nemi beli 3,500, ba abin da na yi. Su shida ne can hoto da suke kai mu.
Ina sai da wannan kayan na sun zo, amma haka da suka zo ba samu kowa da komai ba. Suka kama wancan dai za a sa a mota da ƙarfi ya ƙi shiga, sun kuma da ke, amma kuma ba samu komai a gunsa. A mu ba ruwanmu da su tunda mu muna sana'a mu a gun. Eh to, kira da mu dai kawai wannan a samu sulhu dai a zauna lafiya.
Kan wannan batu wakilin namu ya tuntuɓi gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Tarauni Kano ƙarƙashin jagorancin Yusha Ubaita Yusuf, inda ya ce tabbas sun jima suna fama da batun ɗan masani da ke cin zarafin al'umma, a don haka ne ma zai iya cewa wannan ba sabon al'amari ba ne.
Akwai wani bawan Allah wai sunansa Dan Masani, wanda ni am an eye witness, na gani ba ɗaya ba ba biyu ba yana violating din right din mutane ba tare da haƙƙinsu ba. Kamar yaya? Ɓarawo da kaya shine ɓarawo. Wanda ka samu da abu yana aikata laifi, shi ya kamata ka kama ka hukunta shi daidai gwargwadon wanda laifin nan da yake aikata. In kana da ka hukunta shi, in kuma ba ka ba, ka kai shi kotu, tunda kotu ita ce uwa uba, ita ce uwar kowa, ita za ta yanke hukunci akan komai da komai. Ba kai za ka ɗauki wannan dama akan ka ba. Amma ba ka zo ba kana uniform man kai creating violence, mutane sama da 100 su zagaye ka a waje, ana nema a sa duka, ana nema a ɗauko makamai a fara abin nan.
Ko da filin ke duniya ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa kan wannan batu, cewa ya yi abin da ya kamata al'umma su yi shine idan jami'in ɗan sanda ya aikata musu ba daidai ba, ko shakka babu ƙofa a buɗe take su miƙa ƙorafinsu ga rundunar 'yan sandan, domin kuwa su suke da alhaƙu wurin ɗaukar mataki bayan sun kammala bincike, kamar yadda ya bayyana mana ta wayar tangarahu.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin CP Habu Sani PSC, kowane lokaci ƙofar ma buɗe take. Duk wanda ɗan sanda ya masa ba daidai ba zai iya garzayowa domin ya shigar da ƙorafi a kansa, kuma insha Allah za a yi bincike na gaskiya tare da yin adalci. Ba mu samu wani ƙorafi mai kama da haka ba, amma idan muka samu kowane ne za mu bincike a kansa, kuma har an tabbatar.
An kama shi da yin abin da ba shi bane, to shakka babu shi ma hukunci zai hau kansa.
To sai mu ce Allah ya gyara, fatan al'umma za a ɗauki mataki na miƙa ƙorafin ga rundunar 'yan sanda, tunda dai abu ne na gida kuma baki shi ke yanka wuya. A ɓangaren al'umma kuma Hausawa kan ce banza ba ta kai zomo kasuwa. To daga batun ƙorafin al'ummar yankin Farawa da suke wa wancan ɗan sanda mai suna Abdulwahab lakabin ɗan masani, bari mu dangana da kotu inda aka fara saurarar ƙarar matashin nan wanda aka gurfanar a gaban kuliya ana zargin sa da cin zarafin mata sama da 40, ciki kuwa har da wata dattijuwa. An dai fara sauraron shari'ar ne a kotu mai lamba 18 da ke kan titin Zingero ƙarƙashin jagorancin alkali Muhammad Awal Jibrin. Tun bayan da kotun ta zauna ne, ɗan sanda mai gabatar da ƙara Badamasi Sirajo ya karantawa Muhammad Zulfara'u Ado lakabin mai siket kunshin tuhumar da ake yi masa. Nan take ba tare da ɓata lokaci ba ya amsa zargin da ake yi a kansa. Mai shari'a wannan kotun Muhammad Awal Jibril ya ɗage zaman kotun inda ya saka ranar 20 ga watan nan da muke ciki a matsayin ranar da za a dawo kotu domin ci gaba da sauraron shari'ar. Asali dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta gurfanar da matashi mai siket wanda aka zarga ya haike wa mata sama da 40, ciki kuwa har da wata tsohuwa mai shekaru 85 a duniya a garin Kwanar Ɗangora. Tun bayan da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar cafke shi sa'ilin da dubinsa ta cika. Kasancewar takardar tuhuma guda biyu ce ta isa wurin mai shari'a, aka gabatar da guda ɗaya, yasa mai shari'a ya ɗage wancan zama zuwa wancan lokaci domin gabatar da ɗayar takardar. Ko da aka fito daga kotun ne, wakiliyar Ke Duniya Hafsat Kailani Rabi'u ta ji ta bakin mai siket wanda tuni ya amsa laifinsa.
Mace ɗaya ce sai a tam, amma sun ce an wanda sun yada a lokacin da ake kan dugana suka tilasta na faɗa abin da ba shi kenan ba. Yan bijilanti wani ɗan gora. Eh, ni ban san sunan mai gidan ba. Kawai na je neman mace ne. A kawai in na je in ƙofar gida a buɗe yake zai shiga. Kuma yana rufe ne, na ga katanga da zan iya kama ne zan iya kama shiga ne. Wasu ma suna kwance suna bacci ma har zan abin da zan yi ba za su tashi ba. Yanzu ina neman kotu ta mun alfarma da na gane kure na ba abu mai kyau nake aikatawa ba. Kawai kaddara da tsautsayi ba na abu.
To Allah ya kyauta ya kuma kai mu waccan rana. Don kuwa masu iya magana kan ce abin ya yi yawa wai shege da hauka. To da yake batu ake na kotu, can kuwa kotun majistiri mai lamba 30 da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a Kano, ƙarƙashin jagorancin majistiri Awwal Yusuf Suleiman. Hukunci kotu ta yankewa wasu matasa biyar rigis. Domin jin hukuncin, ga wakiliyar Ke Duniya Hafsat Kailani Rabi'u da cikamakin wannan rahoto.
Idan masu sauraro na biye da mu a rahotannin da muka baku a baya, mun baku labarin wasu matasa mutum biyar da suka haɗar da Bello Wada Bello, Murtala Yusuf, Kamalu Idris, Jamilu Hassan, Abubakar Yusuf da suka tare motar ɗaya daga cikin mukarraban gwamnatin Kano suka kuma haushi da hayaniya haɗi da zage-zage. A yau kotun ta zauna don yanke musu hukunci, inda kotun ta yanke musu hukuncin watanni uku uku ko zaɓin biyan tara ta ₦10,000. Sannan za su sa hannu kan yarjejeniyar ba za su ƙara samun matsala da shi mai ƙara ba. Gaza cika wannan yarjejeniya ne zai sa su shafe tsawon watanni uku uku a gidan gyaran hali. Hafsa Kailani Rabi'u, Ke Duniya.
To Allah ya takaita, dama dai Hausawa kan ce duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Mai sauraro, kar dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Ke Duniya ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma. Kafin kuma shirin namu ya ɗora, bari mu ɗan tsahirta.
Marhabin lalanku, barkanmu da dawowa. Daga rahoton kotun a nan kuma wani limami ne mai suna Malam Auwalu Babawa da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano ya sadaukar da harabar gidansa ga wanda zai iya sadakatul jariya ya gina musu makarantar Islamiyya domin da ya ba da ilimi da tarbiyya ga 'ya'yan musulmai da ke yankin. Nura Auwalu Uba na tafa cikin wannan rahoto.
Limamin na Babawa ya ce ya yanke wannan shawara ce saboda fatan da yake da shi na ganin attajiran wannan jiha da masu ruwa da tsaki a fannin ilimi sun gaggauta kaiwa makarantar tasu ɗauki a wannan yanayi na karatowar damuna.
Da makarantar allo nake yi. To ne lokacin Malam Shekarau sai aka kira mu aka ce to ya kamata mu tsarma mu haɗa da allo ɗin da islamiyya. Sai muka ce to tun a wannan lokaci wannan makarantar tun rufin ƙasa ce, shekarar ta 17 kenan ta ma ɗan haura tun hawansa na farko. Wani lokaci za a zo a yi karatun allo, wani lokaci kuma za a zo a yi wannan. Abin da yake damun mu yanzu, duk ajujuwan da ka gani gaba ɗaya ba wanda a yau in aka yi ruwa ko yayyafi ne in dai ya zarta ƙasa ya fara faɗuwa daga kan kwano, to in dai zai gudu akan kwano, to in Allah ya nufa kowane yaro ya dai mutaye.
Malam Awali Liman na Baba ya kuma ƙara da cewa hatta makewayi suna ji suna gani suka hana ɗalibai shiga bisa rarakewar da ya yi ya zamto tamkar rijiya. Da yake jawabi, malamin gwamnati mai kula da makarantar, Malam Umar Abdullahi Kwasangwami, ya kawo misalai na yadda ya zo ya iske ana karatu a makarantar da kuma abin da suke so a yi musu a matakin farko.
Tun da na zo na tadda makaranta da kyakkyawan tarihi da kuma kyakkyawan nasaba a makaranta. Sai nake ba da shawarwari akan ya za mu yi, saboda gwamnati alhamdulillahi tana aiki, ba ba ta aiki ba, amma aiki ya mata yawa. Mun fuskanci aiki mata yawa, muka ce mu baza al'amuran nan ga kowa da kowa, jama'ar Annabi wanda Allah ya horewa wanda zai iya taimaka su ma su taimaka, domin duk mutane sun haɗu sun taimaka, to abin da muke buƙata kenan.
Su ma wasu daga cikin ɗaliban makarantar sun nuna buƙatar su na a kaiwa makarantar tasu ɗauki daidai iyawar masu niyya.
Ismi Ummi Sani daga makarantar Kairatul Aulad Islamiyya Baba. A taimaka mana ga halin da muke ciki a makarantar mu. A taimaka a gina mana, muna so a gina mana makaranta.
Ismi Aisha Muhammad daga makarantar Kairatul Aulad Islamiyya Babawa. Muna so a taimaka mana ko a gina mana makaranta, a gina mana makaranta kuma da malamai.
A nasa ɓangaren, wani ɗan kishin ƙasa, Comrade Garba Suleiman Marafa, wanda aka fi sani da Mr. Plana, ya ce ya yi matuƙar kaɗuwa da yanayin da ya iske ɗaliban na karatu a makarantar.
Kullum mu ayyukanmu na gwagwarmaya mu shiga lungu-lungu mu zakuɗo abubuwan da gwamnati ko wani mai hali ya kamata ya fito ya taimaka. Shi ne namu a rayuwarmu. Kuma a cikin zagayen da nake yi, Allah ya kawo ni wannan wuri Babawa, na zo na tarar da wannan makaranta Kairatul Aulad a cikin wani mummunan hali, wanda na san a cikin garin Kano nan muna da gwamnati na gari, muna da kuma masu kuɗi wanda suke da imanin da in dai sun ji matsalolin wannan makaranta su fito. Wannan ina roƙon mai imani, mai kuɗi, mai hali, mai tausayi su shigo, ba komai ne gwamnati za su yi ba.
Wasu daga cikin al'ummomin da ke zaune a karkara na yawan kokawa da yadda ake barinsu a baya, abin da ya shafi gina ƙasa da samar da isassun ababen more rayuwa, wanda suka ɗora alhakin hakan akan masu wakiltarsu a kujeru daban-daban na mukaman siyasa tun daga sama har ƙasa. Nura Auwalu Uba ke duniya.
To sai a ce madalla, fatan za a samu wanda zai yi wannan tagomashin alkhairi ya je ya gina waccan haraba da Malam Liman ya bayar. Idan dai mai sauraro bai manta ba, ko a jiya a cikin rahotanninmu mun ba ku labarin yadda shugaban makarantar Sautul Qur'an Islamiyya yake roƙon aje a siya musu fili da aka yanka wanda tuni suke gudanar da karatu a cikinsa tsawon shekaru aru-aru. Muna addu'ar Allah ya sa a dace, tunda dai aiki ne na alkhairi, kazalika sadaka mai gudana ba ta yankewa. Yanzu kuwa ga Farida Sani a cikin rahoton tarihin unguwanni.
A shafin namu na tarihin unguwanni wanda muke kawo muku a kowane mako. Wannan makon mun waiwayi unguwar Gandun Albasa, wanda mai gari Injiniya Alkasim shi zai bayyana mana yadda tarihin wannan unguwar ta kasance. Mai gari, bismillah.
Alhamdulillah, wannan gari na Gandun Albasa gari ne tsohon gari wanda ba kirkirarsa aka yi ba, ba kuma ɗauko shi aka yi daga wani gari ko aka yanko shi ba. A gari ne mai zaman kansa tun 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 dama akwai gari na Gandun Albasa. Kuma Gandun Albasa gari ne mai girma wanda ko lokacin da yana da iyakoki masu yawa. Sannan gari na Gandun Albasa, zan fara da kan kakana ko kuma yayin kakana, ba wan kakana da na sani wanda ya Gandun Albasa, Baban Doki, sannan sai Alhaji Abdulkadir wanda ya yi shi ma dagaci na Gandun Albasa, sannan Alhaji Yakubu Abdulkadir mahaifina, sannan yayana Alhaji Nasiru Yakubu, sannan kuma ni. Kuma Gandun Albasa tana da masu unguwanni guda 10, kuma tana da iyakoki: gabar ta iyaka da titin Zaria Road, yamma ta iyaka da Ja'in, kudu ta iyaka da Kumbotso, sannan arewa kuma ta iyaka da Dan Agundi. Kuma gari ne mai tsohon tarihi wanda gari ne na manoma da malamai da kuma masu sana'o'i da 'yan kasuwa. Kuma gari ne mai albarka wanda duk kowa ya san gandun sarakuna a nan yake. Sannan zuwan gidan na tsallaken diga wanda ake cewa gidan mofi. Sannan kun duba ƙasarmu, ƙasa ce mai albarka, duk abin da ka shuka sai yayi. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sama shi Audu Bako a lokacin sa ya yanki ƙasar Gandun Albasa ya yi gidan zu a cikin. Wato a cikin abubuwan da gwamnati ta yi, ko da akwai gidan zu wanda an kafa shi, sannan akwai tashar wutar lantarki ta da ake cewa Dagundi a Gandun Albasa take, sannan akwai Rumfa College wanda ake cewa makarantar middle a Gandun Albasa take, sannan akwai sakandaren Gandu, akwai firamaren Gandu, akwai asibiti a Gandu, sannan akwai kuma kamfanin nan gaba ɗaya wanda ake cewa 20 District Estate, duk gaba ɗaya a ƙasar Gandu suke. Sannan ga Trade Fair da aka zo a wannan kamar kasuwar duniya da ake wannan. Sannan akwai manya-manyan mutane da suke zauna a nan Gandun Albasa. Muna da ɗan takarar shugabanni, a shugaban ƙasa da ɗan takarar gwamna da sarakuna, duk alhamdulillah muna tare da su a cikin wannan unguwa. Sannan akwai kuma estate da aka ba gina shi ma duk ci gaban shura abubuwa.
Tarihin unguwar Gandun Albasa kenan da kuka ji a wannan makon, sai ku tara wani makon don jin tarihin wata unguwar. Farida Sani, shafin tarihin unguwanni, Ke Duniya.
An gaishe ki Farida, fatan wani makon za mu ji ki da tarihin wata unguwar. Nusaiba Abdulaziz Muhammad na daga cikin hadiman sauke nauyin saƙo. Yanzu haka tuni ta shirya tsaf za ta karanto saƙonin naku kamar yadda aka saba.
A yau za mu fara karanto saƙonnin da kuka turo mana akan rahotannin da kuka saurara a jiya da saƙon Alkasim Isa Sajirano, inda yake cewa turƙashi jami'in Karota mai ya kai ka aikata wannan ɗanyen aiki haka, ya kamata mahukunta su bi wa direba haƙƙinsa, sai hakan ya zamto izina a gare shi da kuma masu shirin aikatawa. Shi kuwa Ahmad Sanda na Ahmadu cewa yake yi, ke duniya ina za ki da mu yanzu, kana a matsayin jami'in Karota kake caka wani wuƙa? To Allah ya kyauta. Adamsi Muhammad Wudil KLC cewa yake yi, waɗanda suka mutu sanadiyar rushewar gini Allah ya ji kansu, wanda kuma suka jikkata Allah ya ba su lafiya. Idan muka leka zuwa dandalinmu na sada zumunta na Facebook, za mu ɗauki saƙon Sani Muhammad Abban Sultan, inda yake cewa muna jin daɗin shirin Ke Duniya, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Ku yi ta zaƙulo mana sai har labarai. Shamsu Fita Sheka cewa yake Allah ya ji kan waɗanda gini ya faɗo musu, su ma ragowar Allah ya ba su lafiya. Aslami Yahaya saƙonsa cewa yake subhanallah, ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka, ya kamata hukuma ta hukunta jami'in karotar nan. Mun ji daɗin hirar Buzo ɗan Fillo, Allah ya ƙara basira. Sai kuma waɗanda suka turo mana saƙonninsu na fatan alkhairi a dandalin sada zumunta na Facebook ɗin namu da kuma ta wayar saƙon karta kwana, mun gani, mu ma muna yi muku fatan alkhairin. Nusaiba Abdulaziz Muhammad, Ke Duniya.
An gai da mai hidimar sauke nauyin saƙo. Ranka takab da wannan shirin Ke Duniya zai ban kwana da mai sauraro, kar dai ku manta. Za ku iya turo mana da saƙoninku game da dukkanin rahotannin da muka kawo muku ta cikin wannan shiri na Ke Duniya. Kazalika kuna da damar shaida mana abubuwan da ke faruwa a garuruwanku da ma unguwanninku a ƙoƙarinku na san duniya ta sani, amma fa ku tabbatar da sayyancin labarin. Kar ku sanar da mu wai ko kuma labarin ƙanzan kurege, domin dai ƙauracewa kadadar ƙarya alabash. Mu kuma mu zurfafa bincike don gano gaskiyar lamari, ko kuma kwarmatawa mahukunta domin isar da buƙatar ku zuwa gare su. Domin dai samun mafita kan lambar waya kamar haka: 07037613351. Yanzu kuwa a madadin kafatanin abokan aiki, Musamman jami'an tiritiri wajen zaƙulo muku sayyan labaru. Safiyana Haruna Kutama har kullum shi ke hidima wajen tace shirin. Dukkaninmu ƙarƙashin jagoran shirin Suyuɗi Isa Jibril Bich, Ruƙayya Abdullahi Maida da na gabatar nake du'a'in amincin Allah ya ƙara tabbata gare ku masu sauraro tare da alkhairinsa.